أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم أجمعين، ثم أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومحبه وأنصاره ومن دعا بدعوتهم ومن سلك طريقتهم بإحسان السلوك إلى أن يقوم الناس أمام الله. ما بعد، أيها المسلمين، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara rayuwarmu, ya sanya mu a cikin rayayyu, ya ba mu daman sake shigowa wannan fili mai albarka na fahimtar musulunci a wannan rana ta Juma'a. Kuma Allah ya sake ba mu dama za mu ci gaba da batu akan azumin watan Ramadana da malaminmu shugaba na ƙungiyar Fityanul Islam na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Muhammad Arabi Ahmad Abdul Fathi, kuma babban limami na Majalisar Yarwa da ke Maiduguri, jihar Borno. Akan makalla, barka da kasancewa tare.
Barka dai.
Idan ba ku manta ba masu kallon mu, a makonni 2 da suka wuce mun yi bayani akan haƙiƙanin meye azumi da rukunan azumi da sharuɗa da hikimomi da amfanunnuka da ake samu a cikin azumi. Sannan mun duba rukunai da sunnoni, muna magana a cikin abubuwan da suke karya azumi, mun shiga cikinsu mun kai ƙurewa, shine lokaci ya yi mana. Yanzu insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan inda muka tsaya bi iznillahi ta'ala. Kuma muna godiya da Sheikh ya sake samun dama ya kasancewa tare da mu. To akramakallah, bayan abubuwan da mubasharatan suke karya azumi kamar da kuka mana bayani, cin abinci da gangan ko shan ruwa da gangan ko jima'i da tsakar rana da sauran wanda mubasharatan sun karya azumi. To akwai kuma waɗansu abubuwan su ma suna ɓata azumi kamar su ƙubula da ire-iren waɗannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، mun gode Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan yini kuma ya ba mu dama mu yi maganganu ko kuma mu yi bayani akan wannan hukunce-hukuncen azumi. To kamar yadda muka yi bayani a can, mun nuna abin da a take mutum ya yi su ba shi da azumi. Wato akwai kuma abin da ake ce da su sababai wanda idan mutum yana yin su za su kai ga karya azuminsa. Wato kamar yanzu misali, ko kuma za su kai shi a zahiri haka zai ga yana da azumi, amma a haƙiƙa ba shi da azumi. To wannan ma su suka fi haɗari, saboda mutum zai ɗauka shi ya yi azumi, to amma kuma haƙiƙa ba azumi gare shi.
Ya salam.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a wasu wurare. To yanzu misali kamar yadda kai bayani, kamar shi sumba a baki na mutum ga matarsa ma an karhanta, saboda zai iya zama mai yiwuwa shi ya yi shi ba da ƙasadi ba, amma sun ce inda ƙasadi ne, kamar yadda yake warware alwala. Kaga yanzu sumba idan ka yi shi da ƙasadi na lazza, na jin daɗi, to zai warware alwala. Amma in ka yi shi ba da niyyar jin daɗi ba, suka ce kuma baka samu jin daɗin ba, suna nuna idan dai iyali ne to ba zai karya alwala ba. Amma a wasu ƙaulin ma sun ce ko da ba niyyar jin daɗin ba ne zai warware alwala. To haka shi ma azumi. Dan shi a mazhabin Imam Malik akwai abin da suke kira saddu babu zaraya. To wannan saddu babu zaraya, don abin da idan ba a hana shi ba zai kai ka ga abin da aka hana. To shi Imam Malik sai ya hana ka wannan abin saboda kar ya kai ka ga aukawa ga abin da yake Zai ɓata maka sallah ko zai ɓata maka haji ko zai ɓata maka azumi. Shi ake kira saddu babu zaraya.
Na'am.
To yanzu misali kaman surutu da yawa.
Na'am.
Ba ma wai ƙarya ba fa.
Na'am.
Kasratal kalam wa sarsara.
Na'am.
Lokacin da kake cikin azumi, shi kansa makruhi ne, kuma yana iya ɓata ma dan shi fahisha. Ka gani, fahisha yana warware azumi.
Na'am.
Shine fahisha ne suka ce fahisha ƙarya, zagi, ashar, alfasha, irin maganganu wanda ke ba su da ma'ana, ba su da amfani. To wayannan da za su kai ka su ɓata maka azumi.
Na'am.
To shi yasa imsakul lisan ɗin
Ya fi amfani.
Ya fi amfani. To
musamman yanzu aka yi makala zamanin siyasan nan, za ka ji wani ya ce wallahi shugaba ya ce kaza, ko wani ɗan siyasa wane ya kamar da shi aka yi.
Kuma ba yi da shi ba.
Ba yi da shi.
Kuma wataƙila ma a social media ya gani, kuma bai da tabbas abin nan ya auku ko bai auku ba, zai ɗora. To irin wannan, ko kuma ma wani ya ɗauki wannan abin kamar abin alfahari ne, ya nuna cewa shi ya san komai.
Na'am.
Saboda haka in an zauna ana hira sai ka ga yana magana cewa wani ya ce kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani sai ya ɗauki minti 15 yana magana surutu, kuma a surutun sannan duk ba gaskiya guda ɗaya. To wannan gaskiya azuminsa ba yi da azumi, azuminsa ya warware a yayin da yake zaton shi yana da azumi.
Na'am.
To irin waɗannan suna nan, to wanda ya kamata ya ajiye su. To akwai makruhat na azumi wanda ya kamata ya nisance su saboda mai yiwuwa su kai shi ga ɓata azumi ɗin, kamar irin waɗannan da muka faɗa.
Na'am. Na'am.
To yana daga cikin makruhat ɗin nan an ce ɗanɗana abinci.
Na'am.
Ɗanɗanawa in ba dole ba, kamar mace wanda sana'anta ne sai da abinci, kuma tana tsoron ta sa yaji ko kuma ta sa gishiri ya yi yawa. To wannan aka ce an yi mata musamaha in ta ɗanɗana, amma ita ma kar ta Sai ta tofa.
Ba za ta haɗiye ba. Na'am.
Don ta tabbatar abin ya yi. Amma kai da ba sana'a ka ba ne, kawai ka zo ka ce bari mu ɗanɗana mu ji, to ka ga wannan suka ce makruhi ne.
Na'am.
Ko kuma a'a, an kawo maka tallan abu ne, ka ce bari in ɗanɗana in ji yana da daɗi ko yana da ɗaci, sannan ka ce to ko da ka zubar ɗin, to sun ce makruhi ne ya zubar da shi, saboda zai iya ɓata maka azumi, baka sani ba ko za ka iya haɗa.
Na'am.
To akwai sun ce makruhi ne yin suwaki da ɗanyen itace.
Na'am.
An yadda za ka yi suwaki da kowane suwaki, ba mamnu'i ba ne, amma ba a yadda ka yi da ɗanyen suwaki ba.
Na'am.
Ba a so ka yi asuwaki da ɗanyen suwaki saboda yana da ɗanɗano.
Na'am.
Kuma za ka haɗiye ba ka sani ba, shi yasa ba so. Shi yasa ma malamai na asari suka yi ijtihadi, suka ce yin brush da waɗannan magungunan baki ɗin nan bai halitta ba ga baki ɗaya.
Magungunan Na'am. Wato bayan
Bayan ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana.
Na'am.
Bai halitta kai ba, in dai baka samu kayi ba har alfijir ya fito akai sallah asuba, to sai dai ka haƙura.
Na'am.
To akwai malaman da suna ganin shi kansa yin aswakin kar makruhi ne, saboda hadisi nan da yake cewa, da annabi yake cewa la halufu fammu sa'im atyabu inda Allah min ra'ihatil misk.
Na'am. Haka ne.
To suka ga cewa to ai in kai suwaki wannan haluf ɗin zai tafi.
Zai tafi.
Jirwaye na bakin mai azumi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi daɗin almiski a wajen Allah daga ƙamshin almiski.
Allahu akbar. Na'am.
To shi yasa malamai musamman na mazhabin Imam suke ganin shi yin suwakin ma da rana suna ganin makaruhi ne, saboda zai tafiyar da wannan jirwayen baki.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin warin bakin mai azumi da warin bakin wanda bai wanke bakinsa ba saboda sauran abinci da yake bakinsa.
Na'am.
Na san shi duk yanda ka wanke bakinka in dai kana azumi, to wannan haluf ɗin sun ce yana tasowa ne daga ainihin uwar hanjin ɗan adam sai ya fito ta bakin mutum saboda yunwa ɗin da kuma ƙishirwa da baka ci abinci ba, wannan shi warin yake fitowa na bakin mai azumi.
Na'am. Na'am.
Ba na tsakankanin daƙashi ba ne da haƙori.
Na'am.
Ka san shi na warin baki wannan haka adi abinci ne da ya saura a tsakankanin haƙori da dashi shi da mutum bai wanke ba, to ya riɓe sai ya wari.
Na'am.
To amma wancan shi komai wankewan bakinka, ko da mene, ko da ka je asibiti ne suka wanke maka haƙori a ranan, to amma kana azumi kai yau kai gobe kai, to dole wannan za a samu haluf ɗin na warin bakin mutum.
Na'am.
Saboda haka abubuwa kenan. To kuma abin da yake warware yake ɓata azumi shi ma har ila yau yana daga cikinsa wasa.
Na'am.
Wasa da matarka, ba sumban kawai ba. Ka zo da rana ka ce za ku yi wasa da matanka, ka shafi jikinta ko ta shafi jiki, ko ta yi maka matsa ko kai mata matsa ko kuma abu mai kamar haka, duk waɗannan zai kai ka ga, don in ya kai maziyyi ya fito a jikinka ko da ba maniyyi ba ne, to ka ga sha'awa ta zo kenan, sannan wannan azumin ya ɓaci kenan. To shi yasa ake so a nisanci wasanni da iyali da rana. Ba a maganan wanda ba iyalinka ba, wannan kam dama Haramun ne.
Dama haram ne ai.
To ana magana a halal ɗin ma ka yi shi da iyalinka to zai ɓata maka azumi, ko kuma ki yi shi da mijinki zai ɓata miki azumi, ko kuma zai ɓata maka azumi.
Na'am. Na'am. Akramakallah, akwai ɓangaren mubalaga a wajen istinshaq, an zo alwala da shaƙan ruwa da wani kurkure baki.
Eh, shi ma ba a so mutum ya yi mubalaga wajen kurkuren baki da shaƙa ruwa, al-istinshaq kenan wal istinsar da kuma al-madmada.
Na'am.
To duk wannan dan kar ya zama da gangan dai ka haɗe ruwan, ba a so. To wayannan duka zai iya kuma karya maka azumi idan har ka yi shi da gangan. Kamar yadda ba a son mutum ya yi allura da rana, alluran da ya san in ya yi ta zai ji alamunta a maƙogwaronsa.
Kamar allurar glucose kenan.
Yawwa, ko na glucose ko kuma akwai wanda ake yi a jijiya ne za a yi shi, amma za ka ji shi har maƙogwaronka.
Na'am.
To idan wasu da yawa za su ce a'a ba komai, a jijiya ne aka yi, to amma za ka ji shi har maƙogwaronka kuma za ka ji shi har ya fito ta hancin.
Na'am.
To wannan malamai na asali suna cewa yana ɓata azumi. Kuma yana daga cikin abubuwan da ba a so yin ƙaho.
Na'am.
Shi ma da ranar azumi, don zai iya kawo rauni a jikinka ka kasa yin azumi, ya kai ka har ka karya azumi ɗin. To irin waɗannan duk abubuwan ne mutum ya kamata ya nisance su.
Na'am. To Allah ya ƙara ganar da mu. Akramakallah, har yanzu akwai waɗansu mutane waɗanda aka musu sauƙi, za su iya shan azumi su biya, wasu kuma za su sha ne su yi fidiya. To su wane ne waɗannan mutane?
To a cikin waɗanda aka yi musu uzuri za su sha su biya shine kamar mutum mara lafiya.
Na'am.
Wanda ciwo ya same shi ko kafin azumin, misali a cikin Sha'aban, kuma har ya shiga Ramadan bai da lafiya.
Na'am.
To kar ya ce sai ya yi azumi, sai ya bar azumi ya ci ya yi magani, bayan azumi kuma sai ya ƙidanya adadin kwanakin da ya sha sai ya biya.
Na'am.
Kuma ba wani kafara a kansa.
Na'am.
To haka nan matar da al'adanta ya zo.
Na'am.
Al'ada wata bisa shi yasa ake ce da shi al'ada da Hausa, don wata zai zo mata kwana 3 ne, wata kwana 2 ne, wani kwana 7 ne, amma matuƙansa baya wuce kwana 15.
Na'am.
Shi jinin al'ada, jinin haila kenan.
Na'am.
Baya wuce kwana 15. To matar da jininta ya zo bisa al'adanta, to za ta ajiye azumi. A lokacin da ta ga tsarki, misali da rana sai ta ga jininta ya ɗauke, ta ga alamun tsarkin nan, ko wannan ruwa fari ko wannan bushewan kamar da ko kuma ɗaukewan jinin gabaki ɗaya, to sai ta riƙe baki.
Na'am.
Inda rana ne.
Amma wannan ranar ba za ta lissafa shi a cikin ta yi azumi ba, za ta biya shi cikin abin da za ta biya.
Azumi, eh. Na'am.
Amma kuma ba za ta ci abinci ba, ta ce ai tun da jinin ya ɗauke, sai ta riƙe bakinta daga lokacin da jinin ya ɗauke ta ƙarasa yinin, sannan kuma sai ta biya kwanakin da.
Na'am. Na'am.
Haka matar da haihuwa ya same ta, jinin biki kenan, to adadin kwanakin da jinin ya yana zuwa kuma da ɗaukewansa sai ta lissafa sai ta yi. Amma banda matar da take dammul istihara.
Na'am.
Matar wacce take dammul istihara shi ce matar da jini baya yanke mata.
Na'am.
Ka san wannan matar da jini baya yanke mata, a ita daman tana lissafi ne ma na kwanakin sallanta da kwanakin abin nan ɗinta, duk lissafi take yi.
Na'am.
Za ta yi lissafin kwana 15 sai ta ƙaddara cewa tana cikin al'ada.
Na'am.
Kwana 15 kuma sai ta ƙaddara tana cikin tsarki.
Na'am.
To wannan matar ita ma kwana 15 za ta ƙaddara cewa tana cikin al'ada sai ta ajiye azumi.
Na'am.
Kuma in ta ajiye, kaga ba za ta yi sallah ba, mijinta ba zai kusance ta ba, ba za ta yi karatun Ƙur'ani ba, ba za ta yi ɗawafi ba, duk wani abubuwa da ake yi na ibada ba za ta yi a wannan kwanaki 15 da ta ƙaddara.
Na'am.
In sun wuce sai ta biya azumi, ba ta biyan sallah amma za ta biya azumi da ya wuce ta.
Na'am.
To idan ta biya azumin nan na kwanaki da ya wuce ta shikenan. To wannan yanda hukuncinta yake kenan. To waɗanda kuma su ba za su biya ba sai dai su ciyarwa, kamar mutumin da tsufa
Na'am.
ya hana shi yin azumi saboda yawan shekaru.
Na'am.
To kaga wannan shi zai ajiye azumi, wanda kuma a kowanne yini zai ciyar da miskini.
Shi ne fidiya ɗin.
Shi ne zai fidiya, zai ciyar da miskini guda ɗaya, sa'i da nisfi.
To.
Nisfi sa'i.
Na'am.
Shi ne abin da zai ciyar da miskini ɗaya. Wannan wanda tsufa ya same shi, ba wanda ya karya azumi da gangan a watan azumi, ba wanda kuma ya yi jima'i a yinin azumi ba, a'a wanda tsufa ne ya hana shi.
Na'am.
Haka mutumin da rashin lafiyan ya hana shi azumi,
Na'am.
kuma azumin rashin lafiyan ba mai warkewa ba ne, ya zama ya ci gaba da shi shekaru, kuma likitoci sun ba shi shawaran cewa kar ya azumi don ba zai iya ba, to shi ma ciyarwa zai yi.
Na'am.
A kan kowanne yini na azumi da bai yi ba, zai ciyar da miskini ɗaya, kuma shi ne sa'i ɗaya da nisfi.
Na'am.
Abin da zai ciyar kenan na abincin mutanen garin.
Na'am. Wato zai ciyar da abincin ne ɗanye ko dafaffe abin shi?
An fi so ya ba shi da shi ɗanye na miskinin ya je ya dafa abinsa, in yana so ya dafa, in yana so ya siyar, yana so ya yi abin da ya ga dama da shi.
Na'am.
To akwai kamar a ƙasashe inda ba miskinan ko kuma shi bai san inda suke ba, sai ya ƙaddara kuɗin kilo ɗin na abincin da ake so sai ya ba da shi a madadin wannan. Na fahimci, na ga ijtihadin wasu malamai sun nuna haka a wasu ƙasashe da ba za ka samu miskinai da za ka ba su abincin ba, to sai ka ƙaddara kuɗin.
Na'am. Na'am.
Misali an ce a sa'i da rabi, shine kamar sun ce kilo 1.5 na abin da za ka siya ɗin, sai ka ce to kuɗin kilo 1.5 nan nawa ne?
Na'am.
Muƙaddara ₦10,000 ne ko 15,000 ne, to sai ka ɗauki wannan 10,000 ko 15,000 ɗin nan ka bayar da shi a matsayin fidiya ga wannan miskini.
Na'am.
Amma akan kowanne yini haka za ka yi.
Na'am. Kuma mutum ɗaya za a ciyar.
Mutum ɗaya ne
Na'am.
na fidiya ɗin.
Na'am. Masha Allah. To akramakallah, har yanzu akwai hukunci wanda ya shafi kamar matafiya, wanda waɗansu sana'arsu tuƙi ne, waɗansu kuma a'a harkar fatake ne, su je nan su je can suna saya suna sayarwa. To su ya azumin su zai kasance?
To mutane da yawa sun yi ijtihadi, an dai samu shari'a ta yi musamaha ga matafiyi generally cewa zai iya ajiye azumi,
Na'am.
wato ya so ya zo ya biya a ranakun da yake zaune a gari.
To amma ga mutumin da yake sana'arsa tuƙi ne, mu abin da muke gani kuma malamai suke gani yawanci, sai ya ɗauka wa an tasumu khairul lakum.
Na'am.
Wato tun da shi sana'arsa ne, ko bayan azumin ma yana kan wannan tafiya.
Haka ne.
To yaushe zai biya kenan? So abin da suka gani, suka duba, suka fahimta shine cewa yayi azumin nan shi ya fi masa alheri, tun da shi sana'arsa ne tafiya kullum ne, kuma yana kan tafiya, ko bayan azumin ma zai ci gaba da wannan tafiya.
Zai ci gaba da
To ya azumin nan shi ya fi masa.
Shi ya fi masa alheri.
Kuma wannan ruhusa ta zo ne saboda wahala irin tafiya ta zamanin da da ake tafiya da ƙafa, ake tafiya da dabbobi da sauransu, ga zafi ne. To amma a hakan ma malamai suna cewa idan shi ya fahimci a ranar zai sha wahala,
Na'am.
misali ya tashi da motansa zai yi tafiya, sai ya fahimci a ranar zai sha wahala, kuma gashi ya ɗebi fasinja, kar ya je ya samu haɗari tare da su, to zai iya ajiye azumin wannan yinin da ya tabbatar zai sha wahala ɗin, saboda kar ya je ya sha wahala kuma ya sa rayuwar wasu jama'a da yake ɗauke da su cikin halaka. To sai ajiye azumin na wannan yini tunda yana kan tafiya.
Na'am.
In ya so shi ɗin wannan sai ya biya shi daga baya. Amma sauran ranakun da yake ɗabi'i ne yana kan tafiyansa ya saba, to ya azumin shi ya fi masa alheri.
Na'am. Allah ya sa mu gane.
Amin.
To akramakallah, har yanzu waɗanne mutane kuma aka musu sauƙi su sha azumi? Ok, mun riga ka taɓo su dama, na so in ce wanda ga ba fidiya ba ramako, ka ga wannan ya koma wajen maganar mata mai haila ko mara lafiya kenan, su ne za su yi.
A su za su yi ramako ai.
Na'am.
Mace mai haila ai za ta biya azumi.
Na'am.
Za ta yi lissafi ne a kwanaki wasu sannan ta biya.
Na'am.
Amma ba fidiya a kanta.
To akramakallah, ita kuma kafara me yake jawo, wanne abubuwa ne suke jawo wa mai azumi kafara?
To wanda ya sha azumi ko da gangan ko kuma ana bin shi azumin, kamar matafiyi ɗin, kamar ita matar da ka ce mai haila ɗin ko mai haihuwa ɗin, sai ta bari bata biya ba har wani azumin ya zo ya same ta.
Na'am.
Ko ya bari bai biya ba har wani azumin ya zo ya same shi, to zai yi kafara. Ko kuma mutumin da ya yi jima'i da rana da matarsa a ranar azumi, ko mutumin da ya karya azumin da gangan a ranar azumi, wannan duk su ne kafara yake kansu, wanda za su yi kafara kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kafara kuma na farko abin da ya mutum zai yi shi ne zai biya azumin da yake kansa, sannan kuma zai kafara. Kafara shi ne ya iyanta rai, ya sayi bawa ko baiwa ya iyanta, na farko kenan. In babu wannan,
Na'am.
to zai azumi wata 2 mutatabi'ai.
Na'am.
Shahraini mutatabi'ai.
Kwana 60 kenan.
Kwana 60. Ya salam. Shi ne azumin da zai yi. In ba zai iya wannan ba, to zai ciyar da miskini 60 a kan wannan kwana ɗayan da ya sha ko ya yi jima'i ko ya bari. To misali ya sha azumin kwana ɗaya ne da gangan, ko ya yi jima'i ne da ranar azumi, ko ya ajiye azumi da gangan, to miskini 60 zai ciyar, kowannensu zai ba shi sa'i 1.5, shi ne kamar kilo 1.5, mutum 60.
Na'am.
Shi ne ihtiyarinsa na ƙarshe da zai bayar, shi ne kafaran da zai yi na azumi. Wannan ga wanda ba zai iya azumi a wata 2 ba kenan mutatabi'ai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya karya azumin Ramadan da gangan, ko da shekara yana azumi, ba zai biya azumin da ya yi, ba zai biya ba. To amma dai kafara zai yi kamar yadda shari'a ta ajiye masa na wannan azumin da ya ɓata ɗin.
Allah ya ganar da mu.
Ya masu kallon mu, a wannan makon ma ga malam ya koro mana bayanai daban-daban, amma lokaci ya sake mana halin nasa, don haka za mu dakata a nan tare da alƙawarin cewa insha Allahu Juma'a mai zuwa ma za mu sake roƙon malam ya dawo mana wannan zaure na fahimtar musulunci domin ya ƙara fahimtar da mu yadda za mu fahimci addinin mu. Akan makala muna godiya ta musamman.
Mun gode, Allah ya sa.
Yawa. To masu kallon mu, ku kasance tare da mu a makon gobe domin ci gaba da wannan shiri na fahimtar musulunci wanda ke zuwa muku daga gidan talabijin na PMB TV da ke nan birnin tarayya Abuja. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni ne naku Sani bin Saleh nake cewa wassalam. Na'am, me faro sabon ne? Bala?
Sai kun sai iya abin nan ɗin nan.
Akwai yadda su suke amfani da shi. Da yake shi ne one man guard, shi ne a studio, shi ne a kamera. Ba haka ba da suna da intercom da suke magana da shi da kamera ma.
Har
Ya Bala?
Kada zai zo ƙofa rufe.
Yana ji na ai ta Ta kamera.
Wata kyamara.
Bari in ji me yake cewa.
Aka jira shi ma, in ya gama ai zai zo.
To.
Kar ka wahalar da kanka.
Bismillah.
Ai zai zo ya sanar da kai. To ina ganin yanzu ne.
Mu fara ne? To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله واحد القهار، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم أجمعين، ثم أفضل الصلاة وأتم التسليم على صفوة خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومحبه وأنصاره ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس أمام الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddari rayuwarmu ya sake ba mu damar sake saduwa da ku a wannan rana mai tarin albarka wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya siffata ta akan ranar da babu wata rana da take kullowa a duniyar nan kamar ranar Juma'a da suke da daraja kamar ta. To Allah muna roƙonsa ya karɓi addu'ar mu a cikin addu'o'in da yake karɓa a wannan rana ta Juma'a.
Amin.
Allah kuma ya sanya mu a cikin masu zama suna masa salati, suna ma annabinsa salati kamar yadda ya umurta, kamar.
Idan mutum ya kusanci iyalinsa sai idanuwansa suka rinjaye shi, bai samu ya yi wanka ba, bacci ya ɗauke shi kuma har ya farka ya zamana gari ya waye ko kuma alfijir ya fito, to wannan ba komai a kansa.
Na'am. Na'am.
Zai ci gaba, zai tashi ya wankansa, ya yi sallah, kuma ya ci gaba da azuminsa yana nan, ba wani abu a kansa.
Azumin sa na nan daram Na'am.
Haka shi ma mutumin da ya kwanta bacci da rana ya yi mafarki, kuma maniyyi ya fito gare shi, janaba ta kama shi, shi ma sai ya wanka ya ci gaba da azuminsa, azuminsa yana nan daram daram, ba wani abu.
Na'am.
Akwai kuma waɗansu mutane daban ban da waɗannan mutum biyu ma, wani yawan girgiza na moto ma zai sa maniyyi ya fito a jikinsa, saboda in ya shiga girgizar moto haka sai ya fito da maniyyi. To wannan shi ma zamanin da ka san ba moto, sai suka yi magana akan doki da raƙumi.
Na'am.
Yawan tafiya akan doki, to mutum wani sai ka ga ya yi inzali a lokacin.
Na'am.
To suka ce tunda ba da gangan ba ne, kuma ba dama ya hau dokin da niyan ya yi haka ba ne, to abin ya same shi, to zai wanka ne kawai, ci gaba da azuminsa, duk ba wani abu a kansa.
Ci gaba da azumin. Sai dai inda yana da alwala ne, alwala ta karye sai Na'am.
Sai alwalan ne babu. Tunda dole zai wanka, tunda dai maniyyi ya fito.
Na'am.
Ba ma alwalan kawai ba ne, sai ya yi wankan janaba.
Na'am.
To haka mutumin da yana karatu ko yana magana sai ƙuda ya zo ya wuce bakin shi.
Na'am.
To shi ma
Yanzu muna da irin fitinannun ƙuda ko sauro.
Wato ya kaki ya fitar, ya fitar, ina ya wuce, wannan azumin sa yana nan daram.
Na'am.
To haka mutumin da ya shakka kan fitowar rana ko faɗuwar, an yi irin wani irin yanayin hadarin nan, duhu ya shiga kuma bai da agogo kuma ga ba wuta, kuma bai ji kiran sallah ba, sai ya shakka anya ko an yi assalatu ba a yi ba, ya ɗauki abinci yana ci, tukuna sai kuma yanayin ya yaye sai ya ga haske, to wannan ma ba komai a kansa.
Na'am. Na'am.
Ba wanda ya tabbatar garin ya waye saboda duhun ya ce a'a, ya tabbatar yana da agogo, ya duba ya san lokacin sallah ya yi, sannan ya ce a'a ga gari da duhu, to wannan bai da azumi.
Yayi. Na'am.
Amma mutumin da bai da agogo, sannan ba yanda zai yi, bai da access to kiran sallah, kuma ga garin ya canja saboda yanayi, ko ƙura ko duhu ko hazo ko wani abu, to wannan shi ma musama.
Na'am. Kamar ni garin da na yi NYSC na a 1983, ni kaɗai ne musulmi a garin.
To ka gani, to irin wannan zai iya samun mutum, za ka iya zuwa su a ƙasashen turawan nan wani garin kamar yadda ka faɗa ya zama kai ɗaya ne musulmi, ko ba ka iya sanin ya zama ka nemi agogonka da asuba baka san ma inda yake ba da sauransu.
Na'am.
To wannan wajen fitowa kenan. Wajen shan ruwan ma kuma sai kai shakka.
Na'am.
Rana ta faɗi ko bata faɗi ba, bayan kana shan ruwa sai rana ta buɗe, to wannan ma masu azumin ka yana za ka yi ci gaba da azuminka, ba wani abu a kanka, azuminka yana nan, abin nan azuminka bai ɓaci ba.
Na'am. Na'am.
Haka kuma matar da take girki, to ƙamshin abincin da ya tashi yake tashi a da tururin abincin yana tashi yana shiga hancinta, kuma tana jin shi har a maƙogwaro, to wannan masmuhi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba za a
Wato an yi sauƙi ba damuwa.
Amma kaga ba a yarda mutum da yake amfani da eye drop, ma'ana maganin ido da yake sawa, ya sa da rana ba. In kana amfani da eye drop ko kuma ear drop, to ya kamata ka sa su kafin ko kuma bayan shan ruwa, kamar yadda zai kasance.
Kafin alfijir. Na'am.
To irin wannan shi ɗin ma in ka tashi kana so ka sa eye drop naka, ka duba agogo sai baka san, sai ka sa, bayan ka sa kuma sannan ka ga ashe rana bata faɗi ba ko kuma a rana ta fito, shi ma masmuhi a gare ka duka.
Na'am.
To wayannan mutane suna cikin abubuwa.
Na'am. To akramakallah, har yanzu idan muka duba za mu ga akwai mutanen da su kuma mantawa suke yi, sai mutum Tashi ana cikin azumi kawai sai kamar wani ya saba da ajiye goro a aljihun shi. Cikin tsakiyar azumi kawai sai ya ciro goro, sai da ya gama ci sai tuna, a ashe ina azumi. Ko ruwa kawai ɗauka ya sha da mantuwa, ko abincin ne ma ya ci.
Wannan Annabi ya ce Allah ne ya ciyar da shi, ba komai a kansa, azumin sa yana nan. Tunda mantuwa ne tsakaninsa da Allah, ba wani abin nan. Sai dai kawai kar ya sake da kula kawai.
Na'am. To, ɗazu ka taɓo mana hukuncin yin allura. Wato kenan akwai allurar irin wacce bai kamata a yi ba.
Eh, gaskiya akwai. Yanzu in dai mutum ya san bai da lafiya, to wanda ya ajiye azumin ya ci gaba da treatment ɗin, ya gama ya biya azumi. Amma ya ce zai azumi kuma ya san allura, kamar akwai allurorin da ake yin su ta jijiya ne. To amma kuma za ka ji su a bakinka da maƙogwaronka da duk sun kamar ta nan ka sha maganin ko kuma abin nan. To akwai eye drop ma, wannan eye drop ma ka sa za ka ji shi har maƙogwaro. To ka ga irin wa'annan duka bai kamata ka yi su da rana ba, tun da gashi abin da kake. To amma akwai allurorin da ake yi ta ɗuwawu wanda kuma ba za ka ji su a maƙogwaronka ba, ba za ka ji su kuma a bakinka ba. To wannan an ce ba komai, za a iya yin su. Amma duk abin da in an yi shi za a ji shi a maƙogwaro, to shi ne ba za ka yi shi ba. To ka ga kaman abubuwan da aka yi musamaha, ka ga maka musamaha ka ringa haɗe yawu. To amma makaruhi ne ka tara yawun.
Sai ka tara
tukuna ka haɗe. Ba a so. To amma majina ba a yadda ka haɗe ta. Ana so koyaushe majina ta taru ka fitar ka tofar da ita. Yana daga cikin abubuwan da mutane ba su sani ba. Gaskiya a baki a majina ba a haɗewa. To amma yawu.
To wanda misali ya yi kaki yana so ya tofa sai kuma ya ciki.
Eh, in ba da gangan ya haɗe ba, ba wani abu a ciki. Kamar mutum ne da amai ya rinjaye shi.
Yawwa, to dama shi nake so bayan maganar kaki mu je maganar amai.
Eh, wanda amai ya rinjaye shi sai ya amai da rana. To in dai aman nan bai koma ba, to azumin sa yana nan. In kuma aman ya koma ma amma ba da gangan ba, shi ma azumin sa yana, amma in da gangan ne ya bari ya koma, to wannan azumin nashi ya warware.
ya bari Na'am. To akramakallah, musamman a ƙasashen mu masu zafi, za ka ga waɗansu sukan yi ta ɗiban ruwa suna kwarawa a jikinsu, ko wasu ka ga suna zuwa wajen rafi suna shiga ruwa wajen su sami sanyi. Ya waɗannan?
Eh, a shari'a ba wani laifi ka zuba ruwan sanyi a jikinka don ka ji, amma ina ji a likitanci kuma akwai illa ga jikin mutum saboda ƙofofin bashara na mutum duk sun buɗe. In ka yi wasa a lokacin da kake zuba nan zai je mubasharatan zuwa ƙwaƙwalwanka ya ja maka wani illa daban.
Ya salam.
Shi yasa ba a cika ko wankan janaban nan ba shari'a ta ajiye in za ka yi sai ka sa hannunka ka mammanna a kanka sannan ka zuba ruwan Saboda ƙofofin bashara duk sun buɗe, ya iya shiga ya ja maka wani illa.
kafin a zuba.
Amma dan ka yi wanka ka samu sanyi ba wani laifi a shari'a. Da kuma baya ɓata azumi.
To
ba zai ɓata maka azumi ba, kuma ba zai, ka san mutane wataƙila suna duba hukuncin hajji da kuma hukuncin azumi kuma daban ne. Azumi wannan wanka ba zai ɓata maka azumi ba.
Na'am. Masha Allah. To akramakallah, a daidai wannan lokaci ana dumfarar goman ƙarshe na Ramadana. Kuma daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankalin mutane shine neman daren Lailatul Qadri. A shi Lailatul Qadrin nan ina so malam ya fayyace wa jama'a menene shi ne. To ana ganin shi ne a ce eh ga wata alama da za a gani a ce yau mutum ya san ya gani.
To Lailatul Qadri dai kamar yadda Qur'ani ya gaya mana khairun min alfi shahr. Ana ce da ita kuma Lailatul Furqan.
To ita Lailatul Qadr ba wata dare da ta fita a faɗan shari'a da kuma faɗan malamai da dama.
Na'am.
To amma me yake faruwa a cikinta, me yasa kuma ta samu wannan ɗaukaka da daraja? Shine dare ne da aka saukar da Ƙur'ani a cikinsa daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lauhul Mahfuz, daga nan Allah ya umarci mala'ika Jibril ya ɗauko Ƙur'ani jumlansa ya zo da shi wani waje a nan da ake a saman duniya da ake ce da shi Baitul Izza, ya ajiye shi. A wannan Lailatul Qadr ne aka yi wannan.
Na'am. Na'am.
To daga nan ne shi kuma mala'ika Jibril yake ɗauko sa bisa buƙatan zamani da kuma waƙiya da ya auku a zamanin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In sura ne, in aya ne, in juz'i ne, sai ya ɗauko daga Baitul Izza ya zo ya kawo manzo Allah ya karanta masa, kuma annabi ya karanta wa al'umma.
Na'am.
Wannan waƙiya ɗaya kenan. Kuma an ce dare ne da a cikinsa ne Allah yake saukar da hukunce-hukunce na abin da zai auku na shekara.
Na'am, wato kamar budget kenan.
Na shekara.
Na'am.
Wa su waye za su rasu next year, su waye za su yi arziki next year, su waye za su samu ɗaukaka next year, su waye za su samu daraja next year, wacce ƙasa ce da wacce ƙasa za su yi yaƙi, duk dai abin da zai auku. A wannan dare ne Allah yake ƙaddara shi kuma yake saukar da shi, kuma ake mala'ikun da abin ya shafa kuma daga nan sai su ci gaba da zartar da shi.
Na'am. Akramakallah, ana cewa shi wannan dare na Lailatul Qadr wata kyauta ce Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda roƙon da shi manzon Allah ya yi. Ya abin yake?
A gaskiya ne kyauta ce, saboda dare ne guda ɗaya wanda fa in ka yi ibada a ciki, ka dace ka yi ibada a wannan daren, kana da ladan ibada na wata 1000. Shekara nawa kenan?
Khairun min alfi shahr aka ce. Ya fi ma kenan. Wata shekara 83 ne da wasu watanni ko uku ma.
To ka ga a cikin al'umma wani shekaransa 40 zai rasu, amma ga shi za a ba shi ladan ibadan shekara 80. Wannan ba daraja ba ne Allah ya ɗaukaka masa in ya dace da wannan daren ya yi ibada. To shi yasa ake so, saboda ita daren ba ta zama a dare guda ɗaya a kowane shekara.
Na'am.
Zai yi wannan shekarar ta zuwa wannan daren kuma ta canza wani shekara ta zuwa a wani daren daga cikin darurrukan nan na autar na witiri na kwanaki na 10 na ƙarshe.
Goma Na'am. Na'am, na'am, na'am. Na'am.
To an ce Allah ya ɓoye ne daren bai faɗa ba saboda mutane su ijtihadi su yi ibada.
Na'am.
Tunda ya zo a hadisi cewa sai da Aisha ta ce idan 10 na ƙarshe ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaure zaninsa, ma'ana ba kusantar iyalinsa, ya naɗe shimfiɗansa, ya zama sai ibada yake yi.
Na'am.
Kuma manzo Allah ka san a watan azumi yana karatun Qur'ani ne. Manzo Allah malaika Jibril yakan zo masa suna musaffa na Qur'ani.
Na'am.
To kuma a 10 na ƙarshen nan yakan zo masu kullum suna musaffa na Qur'ani.
Na'am.
To shi yasa ake son a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi hadiyatin tabqa fi lailatu 21. Zai zama daren 21 ko daren 23 ko daren 25, ma'ana ran 24 daren 25, ko daren 27, ma'ana ran 26 daren 27, ko daren 29.
Na'am. Wanda azumi yake 28 kenan.
Ko yana 30 ɗin ma dai daren 29.
Na'am.
Don shi daren Lailatul Qadr ba zuwa sai a autar, sai a wutiri ne, a cikin wutirai yake fitowa.
Na'am.
To shi yasa Annabi yake cewa mu neme shi a cikin wutirai ɗin, a cikin wutirai za mu nemi Lailatul Qadr ba a wa'ansu garuruka sauran ba.
Na'am.
To shi yasa ake so ka raya garurukan gabaki ɗaya saboda ka dace. Yana da alamu kamar yadda Annabi ya ce yinin Lailatul Qadr ɗin in zai yi rana za ta zama ta Fito ba ta da zafi.
Na'am.
Za a samu wato kamar limshi da rana, ba za a yi zafi ba, kuma iska zai zama mai laushi mai sanyi washe garin.
Na'am.
To wannan yana daga cikin alama. Kuma abin da yake aukuwa shine mala'iku suna sauka da yawa a cikin wannan dare. Kuma abin da inda mala'iku suka zo, a rahama yake sauka, amnu ne yake sauka, salama ne yake sauka. Shi yasa duk addu'an da kai a wannan dare Allah zai karɓa. Ba a maida addu'an bawa a wannan dare. Duk abin da ka roƙa za ka samu.
Na'am.
To shi ne kaɗan daga cikin abubuwa. Akwai abin da malamai suka yi bayani ana gani a wannan dare ko ya dangana ga mabambantan mutane.
Na'am. To akramakallah, akwai addu'a da ya kamata a ce musulmi ya shagalta da ita a daidai wannan lokaci na goma ƙarshe?
Eh to, mutum ya shagalta da karatun Ƙur'ani.
Na'am.
Kamar yadda shari'a ta zo da shi. To sannan kuma bayan karatun Ƙur'ani shi yayi, yana da kyau ya yawaita wa Annabi salati.
Na'am.
Ba abin da bawa zai yi wanda Allah yake so irin yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Da zai samu ladansa kuma zai samu kusanci tare da ga Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. To nan da wannan kuma ya yawaita istighfari, don istighfari shi mabuɗi ne na dukkan ni'iman duniya.
Na'am.
Duk abin da ya dame ka na duniya, in kana istighfari Allah zai baka shi. In talauci ne, in rashin haihuwa ne, in ɗaukaka ne kake buƙata, in kuma aminci ne, kamar yanzu ƙuran da yanayin ƙasanmu nan da abin da ya dame mu na rashin kwanciyar hankali da rashin ni'ima da sauransu. To abin da ya kamace mu shine a goma na ƙarshen nan mu yawaita istighfari, don bala'i baya sauka sai saboda ƙarancin ibadanmu da kuma yawan zunubanmu.
Allahu
To ba abin da yake kau da zunubi kuma sai istighfari.
Na'am.
To kamar yadda Allah ya ce in tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kaga in kuna son ruwa ne, kuna son amni ne, kuna son arziki ne, kuna son ƴaƴa ne, to duk ku da istighfari.
Na'am.
To shi kuma salatin Annabi ba abu mai sa albarka a abu, abu yayi albarka, ya zama yana da albarka, wato irin salatin Annabi.
Na'am.
In kana so ka gane ba wato bambancin albarka da rashin, sai ka duba 'ya'yan tumaki da 'ya'yan karnuka. Ta nan za ka gane ma'anar albarka da rashin albarka.
Na'am. Akramakallah, a fayyace mana mu gane mu ma.
Yau to ai yanzu ka ga kare in ta tashi, kariya in ta tashi haihuwa, za ta haifi 'ya'ya bakwai, takwas.
Haka ne.
Ko? Amma ita tunkiya in ta tashi matuƙansa biyu ne za ta haifa. Haka saniya, haka raƙuma. To amma wanne ne kake yawan ganin garken su? A ce ga garken saniya, ga garken awaki, ga garken tumaki, amma karnuka fa ba ka ganin garken su.
Ba na gani gaskiya.
Da kyar za ka gan su guda uku, huɗu, biyar, gashi kuma su suka fi haihuwa da yawa. To shi ne saboda ba albarka.
Na'am.
Sai aka ce wai me yasa karnuka ɗin ba su da albarka? Me yasa su kuma tumaki da sauransu suke da albarka? Eh? Aka ce karnuka saboda sai su ta haushi farkon dare, lokacin da Allah yake saukar da albarka ƙarshen daren sai su kwanta su yi bacci. Sai a raba albarkan ba su.
Ya salam.
Su kuma tumaki za su yi bacci da wuri, amma daidai alfijir sai ka ga duk sun tashi.
Na'am.
To lokacin da ake raba albarka kenan sai su samu albarka.
Sai su samu. Na'am.
To shi yasa.
To akramakallah, a daidai irin wannan lokaci nakan je ana salatu tahajjud, ana raya wannan cikin ƙoƙarin da ake yi na raya darare, kuma za ka ga wani wuri har mata suna fitowa a yi da su. To yaya abin ya kamata ya kasance?
To gaskiya tahajjudi baya daga cikin sunnoni na manzon Allah. Ba.
Daga cikin sunnoni na sahabbai, ba wani sahabi da ya taɓa yi, ba kuma wani annabi bai taɓa yin salatu tahajjud bisa kaifiyan da ake yin nan. Ba a yin shi, kuma ba wani sahabin da ya taɓa yi, kuma ba wani malami ma na salaf daga cikin malamai da aka sani wanda ya taɓa yi ko kuma ba. Wannan abu ne da aka fara shi yau kamar shekara ba zai fi 27 zuwa 25 aka fara shi ba ake yin sa. To amma mu ba ma cewa haramun ne, kuma ba ma cewa ba yi da kyau, saboda da yaro ya je ya zauna ya sa talbijin a gabansa yana ta kallon mugayen fim, ko ya ɗauki wayansa yana kallon mugayen fim, ko ya je yana ta bacci ma.
To gwanda ya yi sallah.
Na'am.
Mu a wajenmu muna ɗaukan shi min babil ijtihadi ne da mutane suka yi, amma in ka bar shi baka da wani alhaki a kai.
Na'am.
Annabi dai bai yi shi ba, kuma sahabbai ba su yi shi ba, kuma ba wani malamai daga cikin malaman nan da ya ce a yi shi.
Na'am.
Mun faɗi lokacin tarawihi yanda annabi ya fara shi, da yanda kuma Sayyidina Umar ya zo ya sunnata shi, da yanda kuma malamai suke yi. To amma shi salatu tahajjud kamar yadda muka faɗa, wannan malamai ne na ƙarshe zamanin nan suka fare shi. To saboda haka annabi ita sallan juma'a ma ba dole ba ne a kan mace ta je masallaci.
Na'am.
Sallan jama'a ma ba dole ba ne mace ta je. Annabi ya ce sallan mace a gidanta, a ɗakin mijinta, ya fi sallanta a masallaci. Amma duk da haka annabi ya ce idan matarka ta tambaye ka za ta je masallaci, kar ka hana ta. Kar ka hana matarka in ta ce maka zan je masallaci, kar ka ce kar ta je.
Na'am.
Amma sallanta a gidanta, in ji annabi, ya fi Ya fi lada.
Shine ya fi alkhairi. Na'am.
To saboda haka idan an je za a yi tahajjudin nan sai a kiyaye da ihtilat, kaman haɗuwan maza da mata, ko a mai da shi wajen hira, ko a mai da shi wajen kaman wajen biki, ko wajen haɗuwan samari da 'yan mata, ko wani abu da yake aukuwa a wa'ansu wurare wanda bai dace ba.
Na'am.
To wa'annan shine za a kula da shi kuma a gyara, ya zama wajen sallan matan daban, wajen sallan mazan daban.
Na'am.
Wannan shine. Amma tahajjudi wannan shine hukuncinsa, mustahabbi ne. Idan mutum ya yi shi zai samu lada, in bai yi shi ba kuma ba shi da alhaki. Wannan shine abin da ya shafi tahajjudi.
Na'am. To akramakallah, har yanzu dai in an zo goman ƙarshen nan, mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ma tashin hatta ƙananan yara a gidan shi, sa su su tashi su yi nafilfili. To su wayannan nafilfilin zai kyau a tare a yi ne ko kowa yi nashi?
To shine ma'anan da ya sa yanzu mutane suka mai da shi tahajjudin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka san yana yin itikafi.
Na'am.
Wanda shine ake yin sa a goma na ƙarshe. Goma na ƙarshen nan yana daga cikin sunnoni na azumi yin itikafi. Wanda ya so ya shiga itikafi kuma zai shiga ne bayan sallan isha.
Na'am.
Na ran 19 ga wata.
Na'am.
Zai fara. Ranar da aka ce azumi ya yi 19, bayan sallar isha zai shiga. In ya shiga kuma ba zai fito ba sai ran idi.
Na'am.
In 29 ne ranar da aka yi sallar idi, zai fito tare da mutane ya tafi sallar masallacin idi.
Na'am.
In 20, in 30 ne ma ba zai fito ba sai ran 30 ɗin zai fito ya tafi.
Na'am.
Kuma hukuncin itikafi kamar yadda ka sani ma'arufi ne, in kana ciki baka zuwa sallan janaza, baka ɗaura aure, ba a ɗaura maka, baka kuma ziyartar mara lafiya, duk wayannan abubuwa ba za ka yi su ba a yayin da kake itikafi cikin masallaci.
Na'am. Na'am.
To amma yanzu a zamanin nan abin da wasu suke yi shine za ka ga sun tafi da mobile nasu, suna cikin itikafi suna ciniki, sun ajiye yaron su a shago, in an zo an tara kaya sai kira su ya ce to ga wani ya zo ya tara kaya, a siyar ko ka a siyar. To wannan duk ya ɓata itikafin nasu.
Na'am.
In za ka yi itikafi to kashe wayoyin nan za ka yi, Gabaki ɗaya ka sa su a jaka.
Na'am.
Ba za ka sake kunna su ba sai ka fito.
Na'am.
Ba wani maganan duniya, ba maganan hira. Kuma wasu sun mai da su itikafin bayan sun je sai su taru suna hira, ko na siyasa ko na addini, duk ba a yi. Ibada ake so ka
mutum ya ƙara zage damtsensa wajen ibada.
Yawwa, Ciki. Shine kamar yadda na ce maka, ai sai da Aisha ta rawaito manzo Allah sallallahu Goman ƙarshe ya zo sai ya ɗaure zaninsa, baya kusantan iyalinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma baya kwanciya ya bacci har sai azumin nan. Ta ce shi yana yin a itikafi kuma matansa yana sa su su yi itikafi. Kuma ba yin itikafi sai a masallacin da ake sallan juma'a, saboda kar juma'a ta wuce ka.
Na'am.
A ciki za ka je ka yi sallah, za ka yi itikafi a masallacin da ake sallan juma'a. A nan za ka yi itikafi saboda kar sallan juma'a ta wuce mutum.
Na'am. To alhamdulillah. To akramakallah, akwai abubuwa har yanzu waɗanda suka shafi yanayin da ake kasancewa a cikin wannan lokaci. Wasu za ka gansu su ce suna rage rana, sai su sa kalle-kalle, da wanda za su yi kallon bal, da wanda za su yi kallon fina-finai, da wanda za su je buga bal ɗin ma, sukan kira wannan wai rage rana.
Ta yi shine yana daga cikin abubuwan da muka yi magana a baya suna karya azumi.
Na'am.
Don misali ka sa fim, a cikin fim ɗin nan ko na Hausa ne ko na Nigerian fim ne ko kuma foreign film ne, kowane iri ne ma, sai ya zama akwai batsa. Sai kana kallo, ko kuma a'a akwai tsiraici na mata, nuna ɓangaren jikinsu wanda haramun ne ka kalla. To kuma sai kana kallo, to kaga wannan bai dace ba. Kuma in ball ɗin ne ma sai ka sa kana kallo kuma kana ihu, wanda an hana ka wannan ihun da sauransu, da ɗaga murya da menene, ana so ka ƙasƙantar da muryanka, ana so ka yi karatun Kur'ani da sauransu. Wanda na gaya mana a can sati 3 da ya wuce cewa akwai wayanda za su ce to su wayannan ba dishi za su yi ba, za su kwanta su yi bacci.
Yawa.
To shi ma an ce ba yadda ka yi wannan ba, saboda shi ɗin ma ka yi asaran abin da ake so ka yi karatun Kur'ani. In baka iya Kur'ani ba, ka ɗauki carbinka ka yi ta tasbihi ko istighfari ko salatin annabi. Shi ne abin da ya dace mai azumi ya yi. Amma ba wai bacci ba ko kalle-kalle waɗanda yake zai ɓata maka azumi, ko ta hanyar waya ko ta hanyar TV ko ta hanyar duk wannan ba da kyau, bai da kuma bai dace da mai azumi ba.
Na'am. To akramakallah, a cikin wannan goman ƙarshe za ka ga akwai wani babban aiki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ladansa, wanda kamar yanzu ne mutane suka fara buɗe kunnuwansu wajen jin wannan roman ladan na zuwa umra lokacin azumi. Ya menene batun da yake ciki?
Eh, umran azumi daidai yake da aikin haji, haka annabi ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya umra a watan azumi yana da ladan haji ne.
Na'am.
To amma ga wanda yake da iko, kaga ba wai ka ɗauki kuɗin haram ka je umra da shi ba.
Na'am.
Ba zai maka amfani ba. To kuma idan gaskiya akwai maganganu da dama da malamai suka ta yi. Kalman istita'an nan, liman istata'a ilayhi sabil ɗin nan, yana nan haka akan umran azumin da hajjin da kowanne.
Na'am.
Ya zama na yanzu misali zaka je umra, aƙalla babu babu miliyan nawa zaka kashe tsakanin bizanka, jirginka da masaukinka da abincinka da sauransu.
Da masauki da abinci Da zirga-zirgar da mutum zai yi.
To ka ɗauki wannan kuɗin duk ka tafi, sannan ka bar iyalinka da yunwa, su kuma ko abin shan ruwa ba su da shi. To malamai suna ganin a nan umran naka ba ta yi ba.
Na'am.
In har za ka je umra, dole ne ka tabbatar gidanka suna wadace.
Na'am.
Ba sa buƙatan komai. Da za su ce a da mai gida yana nan bai tafi umra nan ba, da abubuwan nan ba su zama haka ba.
Na'am.
Da ba su yi kuka da wannan ba.
Na'am.
To amma in har akwai, to babu. Kuma har ila yau maƙotanka, Ka kyautata musu. Kada ya zama gidanka ne kawai ana da azumi, ana cin abinci, ana shan ruwa, ana abin nan, gidajen maƙotanka ba su da ma abin da za su buɗe baki da shi, kai ka fita ka tafi umra. To malamai suna ganin ba irin wannan ne annabi yake nufi ba.
Na'am.
Ya zama na ka wadata duk gidanka kuma ka taimakawa. Ba a ce dole sai ka wadata maƙotanka ba, amma ka taimaka musu maƙotanka, sannan za ka fita ka tafi. To in kai irin wannan umran kana da ladan haji mabrur, hajjin ma kuma mabrur.
Na'am. To Allah sa a yi wanda za su yi umran, Allah sa su yi su ma umra mabrura.
Amin.
To masu kallon mu, na tabbata duk wanda ya biyo mu a cikin wannan shiri na fahimtar musulunci ya samu kyakkyawar fahimta akan azumin watan Ramadana. To aka makala gashi sauran filin namu 'yan kaɗan daƙiƙoƙi suka rage. A ƙarshe, wace nasiha kake da ita ga 'yan kasuwanmu na musulmi? Domin ga azumin nan ya zo dai ana sa rai da kaya za su rarragu, haka dai gashi an diddirka har Allah ya kawo mu yau. Gashi an kusan ƙare azumi. Ana dumfaran sallah, har yanzu akwai kiran da za a yi wa 'yan kasuwanmu?
To gaskiya abin da zan kira kuma in ja hankalin 'yan kasuwa shine Allah ya ba mu wannan dukiya ne don a sayi lahira da shi.
Na'am.
Ba wai don ka tara a duniya ba.
Na'am.
Allah ya ce baka da ba, annabi ya ce baka da daga dukiyanka sai abin da ka ci, ka sha, ka yi sadaka da shi, shine naka.
Shine naka, na'am.
Amma abin da ka tara a banki ko ka tara a gida, wannan na masu gado ne.
Na'am.
To kuma ni ina ganin mai hankali shine tun da ka yanzu misali muka yi maganar umra, ba wanda zai tashi ya tafi umra bai da guzuri. Ya je can yana ta roƙon mutane kuma abin da zai ci, kuma yana da dukiya a nan. Ka gan ya haka bai hankali ba.
Na'am.
To saboda haka duk mutumin da yake yau a raye ya san dai dole zai tafi lahira. Kuma ya san ba abin da zai amfane shi a lahiran nan sai abin da ya gabatar na alheri.
Na'am.
Kuma yana cikin abin da ya gabatar na alherin nan ciyarwa da taimakawa da sassautawa musulmai.
Na'am.
Man kana fi auni akhihi kana Allah fi auni, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk wanda ya kasance yana cikin taimakon ɗan uwansa, Allah zai kasance cikin taimakonsa. Man satara musliman satara Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce musulmi a nan duniya, Allah zai bashi sutura a duniya da lahira. Haka wanda ya ciyar da marashi, to ba abin da za ka yi wa al'umman nan irin ka zama mai tausaya mata.
Na'am.
Musamman ma a watan azumi da take buƙatan abinci, take buƙatan abin sha, da kai kuma za ka siya aljanna a ciki da dukiyan da Allah ya baka. Saboda haka ina ganin bai kamata masu 'yan kasuwanmu ya zama a wannan watan ne za su tsawwala riba, su ce suna buƙatar riba matsananci, yayin da zai zama riban nan ba albarka a ciki. Kuma su tara kuɗin ya zama bai musu amfani ba a nan duniya, kuma bai musu amfani ba a lahira. Da fatan duk wanda Allah ya bashi dukiya zai siya gidan aljanna da shi, zai kuma taimaka 'yan uwansa al'umma. Ina fatan al'ummanmu 'yan kasuwa za su ji tausayi. Riba ƙanƙani mai albarka ya fi mai yawa mara albarka, ko mai yawansa. To wannan shine dai nasihar da zan yi mana akan wannan. A ƙarshe sai kuma zakatul fitr, wanda nake ganin ya kamata mutane su mai da hankali a kai, su ma su fitar da ita. Wanda watakila a bayanai na gaba za a yi bayani akan zakatul fitr, amma sunna ce mu'akkada.
Na'am.
Sunna ce mu'akkada wanda annabi ya wajabta ta akan duk wani musulmi.
Na'am.
Da ƙanƙani da babba, jinjiri a gidanka da babba, duk sunna ce mu'akkada. Dole sai kowa ya fitar da ita.
Na'am.
To saboda haka a fitar da ita. Annabi yana so a fitar da ita kafin tafiya sallan idi.
Na'am.
Ya ce wanda ya fitar da ita kafin a tafi idi, wannan zakka ce ya fitar da ita kamar yadda annabi. Wanda ya fitar da ita bayan an dawo daga idi, wannan sadaka ce kamar sauran sadakoki kamar yadda annabi ya ce. To ana ba da ita kuma mudu 4 ne na mudun nabi ake ba da shi daga abincin da yake na kowanne ƙasa Misali Najeriya nan za ka ba da shi ko masara ko shinkafa, ko kuma in a kudu kake ko da garin rogo ne za ka bayar. Yanda ƙasan dai aka fi cin abincin wannan shine. To wannan shine bayanin da za mu yi muka yi.
Na'am. To masu kallonmu, muna godiya ga Sheikh da ya samu dama ya bar dukkan ayyukan shi ya zo ya mana wannan program a cikin wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa malam lada bisa wannan juhud da ya yi ya fahimtar da mu muka fahimci addininmu. Kuma masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a kowace ranar Juma'a daidai irin wannan lokaci domin samun ƙarin fahimtar musulunci daga bakunan malumanmu insha Allah ta'ala. Alƙawarinmu kenan, za mu dinga kawo muku maluman da suka san abin da suke su dinga gabatar muku da fahimta ta musulunci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni naku Sani bin Salih da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.